Godiya na ta musamman ga dukkan al'umman wannan yanki na Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru Local Government. Kamar yadda shi mai martaba sarki ya bayani, bayan mun ji labarin wannan ibtila'i da ya auku ga al'ummarmu da ke wannan wuri na Kurmin Wali, jami'an tsaro, kamar yadda kuka sani, su ne muka dogara da su wurin su kawo mana rahotannai wanda za mu yi amfani da shi a matsayin na gwamnati. Kamar yadda kuka sani, harkan tsaro ba harkan siyasa ba ne. Mu a jihar Kaduna ba mu haɗa harkan tsaro da ya shafi rayukan al'umma da dukiyansu da kuma maganan siyasa. Shi ya saka lokacin da muka ji wannan bayani, na kira babban taro da ake a Kaduna wanda ake kira State Security Council, wanda shine babban taro da muke yi, ko kuma in ce meeting da ya shafi duka jami'an tsaro da suke aiki a jihar Kaduna, wato sojoji, 'yan sanda da SSS da immigration da custom da civil defense. Dukkansu mun kira su, an yi taro da yardan Allah. Kuma a wannan taro da muka yi lokacin nan, jami'an tsaro sun tabbatar mana cewa suna neman rahotanni na wanda za su tabbatar da cewa ga yadda wannan abu ya faru kuma ga yanayin da wannan abu yake. Duk da cewa mun samu labarin cewa an ɗauki mutane da dama a wannan yanki namu na Kurmin Wali, amma kullum mukan faɗi cewa mu a jihar Kaduna, da mutum ɗaya da mutum 10, duk wanda aka ɗauke shi, ko da mutum ɗaya ne, haƙƙin gwamnatin jihar Kaduna ne mu tabbatar mun tsaya mishi, mun ƙwato darajar shi da rayukansu mutane da kuma dukiyarsu. Saboda haka ba muna magana mutum nawa ne aka ɗauka ba, ko kuma muna maganan siyasa. Abin da muke magana a nan shine, ko mutum ɗaya na zo wannan Kurmin Wali na ji an ɗauke shi, ƙarfin da zan saka a fito da shi daidai ke da an ɗauki mutum 10 ko 20. Saboda lokacin da muka karɓi wannan gwamnati aka zaɓe mu, mun yi alkawari, an ba mu, mun yi rantsuwa cewa za mu kare rayukan al'ummarmu da kuma dukiyansu. Shi ya saka duk masu magana ba su kai ni damuwa da wannan abu ba, domin ni ne nan na yi rantsuwa ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Kuma kamar yadda kuka sani, a jihar Kaduna duk lokacin da irin wannan abu ya auku, mukan tashi tsaye dare da rana da yardan Allah. Ko jiya na garzaya, abin sa ba ba jiya na garzaya na je Abuja, na zauna da ofishin National Security Adviser Malam Nuhu Ribadu, na tattauna da shugaban SSS na ƙasa baki ɗaya, na zauna da manyan jami'an tsaro, na tabbatar musu cewa a shirye muke mu gwamnatin jihar Kaduna mu haɗa kai da duka jami'an tsaro a tabbatar da cewa al'ummarmu na Kurmin Wali sun dawo da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci.